أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
Abinda za mu yi magana a yau shine za mu yi magana akan ilimi da yin ƙoƙarin neman ilimi. Za mu yi magana akan ilimi da yin ƙoƙari da dagewa wajen neman ilimi. Mutumin da Allah ya fara halitta shine Annabi Adam, Allah ya ƙara masa aminci. Allah ya koyar da shi sunaye na dukkan komai, kamar yadda ya zo cikin Suratul Baƙara, sura ta 2, aya ta 30, aya ta 31, inda Allah yake cewa: "Wa allama Adama al-asma'a kullaha." Allah ya koyar da Annabi Adam dukkanin suna, dukkanin sunayen wasu abubuwa Allah ya koyar da Annabi Adam. Saboda haka sai mu gane wanda ya yi halitta da kansa shine ya koyar da babanmu Annabi Adam, domin Allah shi ya san komai kuma shi ya halicci kowa da komai. To tunda shi ya koyar da Annabi Adam, wannan ya bambanta shi da sauran halittu. Haka mu 'yan Adam, Allah ya faɗa cikin Suratul Isra'i, sura ta 17, aya ta 70. Allah ya ce: "Wa laqad karramna bani Adama." Haƙiƙa mun karrama ɗan Adam. Mu ne 'yan Adam, Allah ya karrama mu. Da me Allah ya karrama mu? Ba don kuɗi ba, ba don mu 'yan Najeriya ba, ba don mu 'yan makaranta ba, ba don mu. Allah ya karrama mu ne saboda ya bambanta mu da dabbobi. Idan muka duba, dabbobi ba su da tunani, ba su da hankali, su dai kawai su ci su kwanta, shine aikinsu. Amma mu, Allah ya karrama mu ne saboda ilimi da za mu bambance abin da yake daidai da abin da ba daidai ba. Za mu bambance duhu da haske, za mu bambance gaskiya da ƙarya. Idan muka ga dabbobi ba ma sa sa kaya a jikinsu. Mu saboda me muke sa kaya? Saboda ilimi, saboda ba ma so a ga jikinmu babu kaya, saboda kar sanyi ya dame mu ko zafi ko wani abu, kuma saboda muna da kunya. Wannan yana cikin hankali. To wannan ya nuna Allah Subhanahu wata'ala ya karrama mu, Allah ya zaɓe mu a cikin halittarsa, ya ba mu ikon mu gane abin da yake daidai da kuma abin da ba daidai ba. Allah ya turo annabawa tun da ya halicci duniya. Annabawa suna zuwa da saƙon Allah domin mutane su san menene za su yi a wannan rayuwar, domin Allah bai halicce mu don wasa ba. Akwai dalilin da yasa Allah ya halicce mu kuma ya bambanta mu da dabbobi. Dalilin da Allah ya sa Allah ya halicce mu shine domin mu bauta masa, mu yi abin da yake so, mu yi abin da ya umarce mu. Wannan shine zai sa mu shiga aljanna. Ai kowa yana so ya shiga aljanna ko?
Kowa yana so ya shiga aljanna? To sai ya dage ya yi abin da Allah ya ce a yi, kuma ya bar abin da Allah ya ce kar a yi. Idan mun yi wannan, mun bi dokokin da Allah ya bamu, wato umarnin da ya yi mana, to za mu shiga aljanna. Kuma ita aljannan an shiga ba a fita, kuma ba shan wuya, jin daɗi ne. Aljanna ba a zuwa makaranta. Ko kuna so ku je makaranta aljanna? To aljanna ba a zuwa makaranta. Aljanna jin daɗi kawai ake yi. Duk abin da kake so za ka ci, za ka sha, ko me kake nema za ka samu aljanna. Saboda haka mu ƙoƙari mu nemi ilimi domin mu bauta wa Allah, don Allah ya samu aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu wajen neman ilimi, domin shi ilimi duk wanda ya tafi nemansa to yana kan tafarkin aljanna. Ma'ana, Annabi ya ce duk wanda ya ɗau hanya ya tafi neman ilimi, to Allah zai sauƙaƙe masa hanyar shiga aljanna. Saboda da ilimin nan ne za ka yi wa Allah aiki, da ilimin nan ne za ka bi umarnin Allah. Ka bi umarnin Allah kuwa, Allah sai saka ka aljanna. Amma idan babu ilimi, ba za ka gane me Allah ya ce ka yi ba, ba za ka gane me Allah ya ce kar ka yi ba. Saboda haka shi ilimi shine abin da zai ganar da kai ka san menene dalilin rayuwarka, ka san kanka, ka san kuma 'yan uwanka. Domin in babu ilimi ba za ka san komai ba, sai dai mutum ya zama kamar dabba kenan. Ba ma fatan haka, Allah ya kare mu. Saboda haka shi ilimi, ko na boko ne ko ilimin addini, yana da amfani ga mutum. Abin da ya sa Allah ya ce a cikin Suratul Qadri, a cikin Iqra, Suratul Alaq, ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Allah yana nufin ko da za ka yi karatun boko ne, ka yi da niyya mai kyau kuma ka yi da sunan Allah. Ma'ana, ka fara karanta ilimin tare da niyyar za ka yi wa Allah bauta. Ko me za ka zama a rayuwa, ko likita za ka zama, ko ma'aikacin gwamnati za ka zama, ko ɗan kasuwa za ka zama, idan kana da ilimin addini sannan ka haɗa da na boko, to a nan ne za ka ci riba duniya da lahira. Domin idan babu ilimin addini sai na boko, akwai matsala. Za ka nemi duniya ka rayu, a rayuwar duniyan ma za ka sha wuya, domin ba za ka bauta Allah yadda ya umarce ka ba. Sannan a koma lahira kuma ba labari. Saboda haka ilimin addini shine a gaba. Kuma ta ilimin addini ne aka samu duk wannan ilimin da muke ganin su na zamani. Ta ilimin addini ne aka san yadda za a ƙera mota, yadda za a ƙera jirgi, yadda za a yi tiyata a asibiti, yadda za a yi komai na rayuwa. Duk wani boko da kuke gani, asalinsa Allah ne ya saukar wa annabawa. Domin Allah ya faɗa mana cikin Ƙur'ani, ya hore mana abin da yake bayan ƙasa domin mu yi amfani da shi, mu yi bauta, mu bi umarninsa, shi kuma ya saka mana. Saboda haka a cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin Sabbi wacce ɗalibi ya karanta yanzu, a ƙarshen surar akwai ayoyi, aya ɗaya da take magana akan wannan. Yana cikin wato saƙon farko da Allah ya saukar kafin Alƙur'ani. Inna hadha la fi suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Wannan yana cikin wato farkon saƙo da Allah ya saukar, shine suhufi Ibrahima, saƙon da Allah ya ba wa Annabi Ibrahim, wa Musa, da kuma saƙon da Allah ya bai Annabi Musa. Waɗannan saƙonni suna ɗauke da yadda mutum zai bauta wa Allah, da yadda mutum zai zauna a duniya ya rayu cikin wato bautar Allah tare da amfanar wasu abubuwa da Allah ya tanadar domin mutum. Shi yasa a cikin Suratul An'ami aya ta 75 Allah yake cewa Wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard wal yakuna minal muqinin. Allah ya ce haka muka nuna wa Annabi Ibrahim wato abubuwan da suke sama, abubuwan da suke sama wanda Allah ya halitta, domin su kansu suna aiki ne yadda Allah ya sa su yi wannan abubuwa na sama. Wal ard, da abubuwan da suke ƙasa, su ma duk suna aiki ne da Allah ya ce su yi, kamar bishiyoyi da duwatsu, kowanne a cikinsu yana bautawa Allah, kowanne yana tasbihi ga Allah. Saboda haka Allah ya nuna wa Annabi Ibrahim malakutar samawati wal ard wal yakuna minal muqinin, domin Annabi Ibrahim ya kasance cikin waɗanda suke tabbatarwa da wato umarnin Allah da kuma halittar Allah. Ta nan ne malamai da suka gabata suke gano yadda duniya take da yadda wasu duniyoyi suke. Kowa san solar system a nan? To, a solar system planets ɗin guda tara ne ko? To, duk waɗannan planets ɗin da ma wanda ba mu sani ba, da taurari da rana da komai da komai, da wanda ba mu sani ba da wanda muka sani, duk Allah ne ya halicce su. Kuma da Ƙur'ani aka yi amfani malaman farko suka fitar da ilimai yadda ake gane yadda za a je duniyar wata. Akwai wanda ya taɓa zuwa duniyar wata nan? To, a yi shiru. Duniyar wata ana zuwanta, kuma ana ƙoƙarin zuwa wasu duniyoyi, duk saboda ilimi. Duk wanda yake so ya je wata duniya ya ga ikon Allah, to ya ƙoƙari ya yi ilimi. Duk wanda yake so ya san yadda duniyar sama da wasu duniyoyi suke da halittun Allah na mamaki, to ya ƙoƙari ya yi ilimi. Duk wanda yake so ya tuƙa jirgin sama, ya tuƙa jirgin ruwa, ko ya shiga wasu abubuwa da yake jin labari, ya je wasu ƙasashe na duniya, to ya ƙoƙari ya yi ilimi. Domin da ilimi ne ake samun kuɗi. Kowa yana so ya samu kuɗi ko? Akwai wanda baya so ya samu kuɗi? To, kowa ya ƙoƙari ya yi ilimi, saboda da ilimi ne aka gina wannan duniyar. Ma'ana, da ilimi ne za ku ga gwamnatoci suna hawa manyan motoci, ana bin su ana yi musu jiniya. Za ku ga manyan sarakuna da motoci sun wuce, ana gaida su, ana ɗaga musu hannu. Da ilimi ne za ku ga mata ministoci su ma ana girmama su, ana girmama su, ana ba su girma saboda ilimi. Da ba su ilimi ba, da ba za su yi wannan ba. Ƙarshenta su yi surfe, ku gan suna surfe ko suna wani abu ko bara. To, ilimi shi yake ɗaukaka mutum har ya kai shi wani matsayi da zai ga ana girmama shi, kuma zai ga duk a duniyar nan ba wani abu da ya nema ya rasa. Ilimi shi yake ba da wannan. Saboda haka dai duk wasu bincike-bincike da masana suka yi sun gano cewa iliman da aka samo daga malamai wanda ba musulmi ba, irin su Aristotle, irin su Galileo Galilei, suna nan sun samo wasu ilimai da ake tunanin su suka ƙirƙire su. To, waɗannan iliman su ma sun samu ne bayan annabawa sun bar wannan duniya, kamar Annabi Idris da Annabi Ibrahim da Allah yake bamu labari. Allah ya nuna masa wato halittu da kuma ilime-ilime na sammai da ƙasai. Wannan shine inda aka samu wato ilimin da aka zo aka yi jirgi, aka zo aka yi kyamara, aka zo aka yi kwamfuta, aka zo aka yi abubuwa da yawa da suke a ɓangaren kimiyya da fasaha. A lokacin da waɗannan mutane suka zo da wannan ilimai, kowa yana tunanin su suka zo da su. Har a yanzu ma akwai mutanen da Sun yadda musulunci, malaman musulunci da suka zo a ƙarni na 8 zuwa na 13 sun ɗebi ilimin ne a wurin waɗancan 'yan Girka da suka zo da wasu ilimai na kimiyya da fasaha, wanda wannan ba haka ba ne. Su waɗannan malamai na Girka sun ɗebo ne a abin da annabawa suka bari, kuma sun haɗa da tunane-tunanensu da al'adunsu. Shi yasa ake samun bambanci. Aka samu kuma mutanenmu musulmi a ƙarni na 8 zuwa na 11 zuwa na 13, su kuma suke ƙara tace waɗannan ilimai, suna kawo mana abin da shine tabbas, shine gaskiya, wanda da shine kuma aka ƙara ɗaukansa Turawa suka ɗiba, suka je suka yi abin da suka yi da shi, har muka samu kanmu a wannan duniya ta kimiyya da fasaha, wanda kowa a nan ya iya shiga Google a cikin ku, har mu. Kowa yana shiga Google, yana amfani da waya ko kwamfuta. To ya isa. Ana amfani da kwamfuta ko dai ku ku yi ko kuma a yi muku. Malamai suna amfani da kwamfuta don su tsara muku timetable, don su tsara muku jarrabawa, don su gano wasu ilimai a yi karatu. Haka a yanzu idan babu waya, yanzu aka ce waya ta daina amfani, za a sha matuƙar wahala, domin an riga an saba da amfani da waya. Za a kira daga nan zuwa gari mai nisa kamar China, kamar America, a ɗan ƙaramin lokaci kaga an yi magana da mutum, wani lokacin an gan shi. Duk wannan ilimi ne ya kawo. Kuma wannan abu duniyar musulunci ita ta assasa shi. Duniyar musulunci ita ta kawo duk wannan wanda a yanzu muke amfani da shi. Sabida haka ilimin nan shi za mu dage mu koya, mu dage mu yi karatu, mu dage mu bi iyaye, domin zuwa makaranta da dagewa da karatu sai da bin iyaye, domin bin iyaye yana cikin abubuwan da Allah ya wajabta a gunmu. Idan muna sallah, muna azumi, muna komai da Allah ya ce, amma muna saɓawa iyaye, to kuwa ilimin ba zai samu ba, in ma ya samu ba zai albarka ba. Saboda haka sai mun dage muna bin Allah kuma muna bin umarnin iyayenmu. Wannan shi zai taimake mu mu yi karatu kuma mu samu ilimi wanda za mu yi amfani da shi a wannan duniya, wanda za mu samu kuma Allah ya shigar da mu aljanna ranar kiyama. Wannan shine wato hanyar da ta dace da duk wani musulmi. Kuma idan za ka yi karatu, sai ka samu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, wannan lokacin yana da albarka, kamar bayan sallar asuba. In kai sallar asuba, sai ka ɗauko ƙur'aninka ka fara karantawa, ka karanta abin da ya samu cikin Alƙur'ani mai girma. Sai ka ɗauko littafanka na makaranta, sai su ma ka karanta. Kafin ka karanta, za ka yi bismillah, za ka yi addu'a, za ka yi addu'a ko karanta Fatiha, domin Fatiha duk wata addu'a, duk wata buƙatarka ko buƙatarki da kuke nema, idan ku karanta Fatiha ko ƙafa uku ko ƙafa bakwai ko ƙafa ɗaya, sai ku roƙi Allah: Allah ka fahimtar da ni karatu, Allah ka fahimtar da ni. Ga addu'a Annabi Musa da Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, wa qul rabbi zidni ilma. Wannan ka dinga karanta ta, Allah zai baka ilimi da kuma fahimta. Sannan akwai addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar: Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an. Allah, muna roƙonka ilimi mai amfani, wa rizqan tayyiban, da kuma arziki wato na halal, wa amalan mutaqabbala, da kuma aiki karɓaɓɓe. To wannan idan kana yin ta a lokacin da za ka yi karatu, insha Allahu idan jarrabawa ta zo ba za ka sha wahala ba, ba za ka dinga fargaba ba. Kana yin karatunka a duk ranar da aka yi muku wato darasi, a ranar da aka shiga ajinku aka karanta muku darasin da aka karanta muku, idan period huɗu ce da ku, duk abin da aka yi a ranar, ka koma gida kai sallah, Misali, bayan sallar magariba sai ka zauna, sai ka ɗauko Alƙur'aninka, sai ka karanta abin da ya sawwaka, sai ka yi addu'a, sai ka fara karatun bitar abin da aka karanta maka a makaranta. To idan kana yin wannan, kana fahimta, kana yi kana fahimta, jarabawa na zuwa sai ka ga ai revision kawai za ka yi. In ka koma ka ɗan bibbi sama sama ma, sai ka ga ai duk wannan ka san shi dama. Saboda haka an zo ɗakin jarrabawa, sai ka sake yin addu'arka, sai ka ci gaba da rubuta jarrabawarka. Za ka ji daɗi, za ka ji kamar ba jarrabawa kake ba. To wannan shine abin da zai sa ka samu ilimi ko ki samu ilimi mai amfani. Wannan shine abin da zai kusanta ka da rahamar Allah, domin tun muna neman rahamar Allah. Rahamar Allah ita ce za ta sa rayuwarmu ta yi albarka, za ta sa duniyarmu ta yi albarka, mu ji daɗi, sannan mu je lahira kuma Allah ya saka mana da aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana shi ilimi neman sa wajibi ne ga musulmi. Wajibi ne dukkanin musulmi wato ya nemi ilimi, ko mace ne ko namiji ne, ka nemi ilimi. Wannan shi zai taimaki rayuwarka, kuma shi ne zai sa bayan ka koma ga mahaliccinka ka samu riba wacce ita ce rayuwa mara karewa cikin jin daɗi, ita ce aljanna. Allah ya faɗa cikin Suratul Mujadala, sura ta 58, aya ta 11. Allah ya ce: "Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja." Allah yana ɗaukaka mutanen da suka yi imani a cikinku, amma su masu ilimi fa, Allah yana ƙara musu daraja fiye da wanda shi yana da imani, yana sallah, yana zakka, yana komai da Allah ya ce, to amma iliminsa bai kai na wannan ba. To Allah zai ba wa mai ilimi a cikinku daraja mai yawa. Kamar yanzu a ce ga gwamna ko ga shugaban ƙasa, ga ka, a duniya cewa ya fi daraja? Za ka ga ai ana rububi, ana so a gaisa da mai kuɗi saboda ya fi kowa daraja a wuri, ko wani mai mulki ko sarki saboda ya fi kowa daraja. To in mutum yana neman wannan daraja a ranar tashin alkiyama, sai ya dage ya yi ilimi, kuma ya amfani da ilimin da Allah ya bashi. Wannan shi zai sa mutum ya samu dacewa a wannan rayuwar, ya ji daɗi, ‘ya'yansa su ji daɗi, kuma ko da bayan ya bar duniya za a yi masa addu'a. Idan ya bar ‘ya'ya, abin da zai musu shine ba su ilimi, domin akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake nuna mana idan ɗan adam ya rasu, duk wani aikinsa ya yanke. Sallarsa da yake ya daina duk da ya rasu. In yana sadaka ya daina, abin ya tsaya, an daina samar alert, ya daina jin alert, komai ya tsaya. Zakka ce ko menene yake, ko salati da sauran farillai, komai ya tsaya, sai abu guda uku. A cikin abubuwan nan akwai ilimi, ilimin da ya ilmantar da mutane, ko 'ya'yansa ne ko ba 'ya'yansa ba, kowane irin mutum ne ka gani ka ilmantar da shi, ko ka ba da ilimin ya same shi, kai ba ma ka sani ba. To wannan ilimin da ake amfani da shi bayan mutuwarka ko bayan mutuwarki yana nan, Allah yana rubuta ma lada, sai dai kawai ka ta jin alert kana kabari. Za a ta tara ma lada mafi yawa. In za a kai ƙarshen duniya ana amfani da abin da ka koyar, wannan zai sa kai ta samu, ya zama baka account ɗinka kullum yana sama da namba 7 ko 07. Za ka kullum account ɗinka a ciki na lahira. To wannan yana cikin falalar neman ilimi, da kuma yaro na gari wanda zai dinga yi ma addu'a. Shi ma wannan abu ne da zai dinga bibiyarka, Allah yana baka lada har cikin kabarinka. Sannan sai wani aiki nagari, wani aiki nagari da kake yi har mutane suke, shine dai ilimin.
To wannan shi yake nuna mana lallai idan muna neman ilimi, mu dinga aiki da ilimin kuma mu koyar da ilimin. Idan mun yi haka, shine za mu shiga cikin waɗanda ko bayan ba sa duniya, Allah zai ci gaba da rubuta musu lada, lada zai ci gaba da samun su har cikin kabarinsu. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu saƙon Allah a shekara 23. Alƙur'ani Allah yake saukar masa ta wajen mala'ika Jibril. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da aka saukar masa zai koyar da sahabbansa, su kuma za su haddace, kuma za su rubuta. Za su rubuta a wani abu kamar fata da wani abu na bishiya da ƙashi, suna rubutu a kai domin su ajiye ilimi. In ba ku manta ba, ayar da na karanta ta cikin Suratul Alaq, an ambaci karatu sau biyu, an ambaci koyarwa sau biyu, amma an ambaci alƙalami sau ɗaya, saboda muhimmancin wato rubutu da kuma koyar da abin da aka koya. Duk abin da ka koya, kai ƙoƙari ka rubuta shi. Abin da ka koya, ka rubuta shi, sannan ka koyar da shi, kuma kai ma ya kasance kana yin sa. Wannan shi zai sa wanda suke koyar ilimi a gurinka su tabbatar da cewar baka cikin mutanen da Allah ya faɗa, "A ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum." To idan kana koyar da karatu, lallai kai ma kai applying, ya zama kai ma kana aiki da irin wannan abin da kake koyarwa. Wannan shi zai sa mutane su yarda lallai abin da kake koyarwa nan gaskiya ne, kuma abin da kake koyarwa har zuciyarka kana koyarwa ne tsakani da Allah. Domin Allah ya faɗa mana waɗanda suka fi kowa tsoron Allah su ne malamai. Kowa yana so ya zama cikin waɗanda suke tsoron Allah, domin duk mai tsoron Allah, Allah zai dube shi da rahama. Mai tsoron Allah shine yake kiyaye dokokin Allah. Saboda haka sai mutum ya shiga cikin malamai wanda Allah yake faɗa a cikin Suratul Fatir, sura ta 35, aya ta 28, da Allah yake cewa, "Inna ma yakhshallahu min ibadihi ulama." Wato waɗanda suka fi tsoron Allah, waɗanda suke da tsoron Allah a cikin bayinsa, su ne malamai. Saboda haka mutum sai ƙoƙari ya shiga cikin masu tsoron Allah. Allah yana faɗa mana cikin Suratul Hujurat, sura ta 49, aya ta 13. Allah ya ce, "Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa." Hakika mun halicce ku namiji da mace, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, kuma mun sanya ku al'ummai da ƙabilu domin ku sani, domin ku san juna. Sani yana cikin ilimi. Inna akramakum indallahi atqakum. Hakika wanda ya fi karamci, wanda ya fi girma, wanda ya fi daraja a cikin ku shine wanda ya fi tsoron Allah. A waccan ayar dama Allah ya ce mana waɗanda suka fi tsoron Allah su ne malamai. A nan kuma an gaya mana wanda ya fi daraja shine mafi tsoron Allah a cikin ku. Saboda haka sai mu rige-rige wajen samun wato grade, ya zama daga an yi jarabawa mun cinye komai, ya zama muna samun sama da 90 a cikin takardar jarabawarmu, domin wannan shi zai ƙara mana wato ƙarfin gwiwa har ya sa in mun je gaba da makarantar da muke ciki mu ɗore a haka, kuma ya zama mun amfani al'umma, kuma iyayenmu su yi alfahari da mu. Saboda lokaci, ina ga zan tsaya a nan, da fatan duk abin da muka ji ya amfane mu.
Kuma da fatan daga yau za mu tsara timetable na yin bitar karatu a gida bayan sallar asuba kafin lokacin makaranta, ko awa 1 ne. An yi sallah ƙarfe 5:20 ko 5:30, sai ka zauna ka ɗauko Alƙur'anin ka kai karanta ko da izifi 1 ko izifi 2. In hadda ce ka yi ko feji 1 ne. Sai ka ɗauko abin da aka yi muku jiya, ko kuma abin da aka yi muku jiya, daman ka karanta bayan sallar isha ko bayan sallar magariba. Aƙalla ka ba da awa 2 ka yi bitan abin da aka yi muku a ranar. To washe gari da asuba, bayan ka karanta Alƙur'ani, sai kai wannan addu'o'in na neman ilimi, sai kai bitar abin da aka karanta muku. To in ka karanta wannan ko kika karanta, insha Allahu ba za ka manta ba. Ko da ka manta da wani abu, idan ka zo revision lokacin da jarabawa ta kusa, za ka ga duk abin ba shi da wuya. Za ka ka riga ka haddace ko kuma ka riga ka fahimce shi. Daga ƙarshe zan rufe da wata aya cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Ali Imran, sura ta 3, aya ta 110, wacce take nuna wato fifiko na al'ummar nan, mu kenan, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Allah yake cewa: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas." Ku ne mutane da kuka fi kowace al'umma alkhairi da Allah ya fitar a cikin mutane. Me yasa kuka fi kowa alkhairi? Allah ya ce: "Ta'muruna bil ma'ruf," kuna umarni da kyakkyawa, "wa tanhauna 'anil munkar," kuma kuna aiki, kuna wato hani da aiki mummuna, "wa tu'minuna billah," dama kuma kun yi imani da Allah.
Na ɗauka duka.
Saboda haka muka zama mutanen da suka fi kowa alkhairi. Umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna ba zai yiwu ba sai da ilimi. Saboda haka mu ƙoƙari mu nemi ilimi, kuma mu ƙoƙari mu amfani da ilimin da muke nema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.